Al'amarin Maryam kashi na 1 da 7. Gida ya cika da ƙamshin turare. Mimi, karfa giyan zawarci ta kwashe ki, ki je ki ɗauko mana ɗan 419. Mimi ta shige ba tare da ta tanka musu ba, ta yi ɗaki ta faɗa wa su mama yadda suka yi da shi. Ya Fati ta ce, tabɗi, ai ko bai isa ba. Lallai kuma dole dai wadda kike so shi zaki aura, ko da yaya rayuwa za ta kasance, ba yadda za a yi, ko da rayuka za su ɓaci. Wannan takaitacce kenan cikin littafinmu mai taken Al'amarin Maryam kashi na 17. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. A can kuwa gefe ɗaya, kiran Baffa ne ya riske ta bayan sallar isha'i. Ta same shi, ta yi masa sannu da zuwa, inda ya amsa mata da cewar wani ne kuma yanzu. Ta yi saurin amsawa da cewa, wane ne ya zo gurinki? Wani ne ya zo kuma har ya tafi ma. Ya ce kin san matsayinsa ne. Ina dawowa aka tarbe ni tun daga farkon layi, wai an zo gurinki da tawagar motoci. Ina shiga inda kuka zauna, har yanzu kamshin turarensa yana nan. Ta ce, babba, ba na son shi, ba ni da ra'ayin aurensa. Sunusi shine zaɓina. Babba ya kalle ta da tausayi ya ce, Maryam, shi Sunusin shi ya sa shiririta a lamarin ku, in ba haka ba da tuni an yi auren nan. Ta rarrafa har gaban Baffa tana kuka, ta riƙe kafansa ta ce, Baffa, dan Allah ka masa uzuri, aikinsa ne hakan, amma ya bani tabbacin zai zo nan kusa. Baffa ya taso da ita ya riƙe ta ya ce, shikenan Maryamu, ki bar kuka. Ko da Sunusi, ko da shi ko babu shi, ba zan miki auren dole ba. Za mu jira yin Allah har ki samu wanda kike so. Ba zan maimaita abin da na yi a baya ba. Ki kwantar da hankalinki. Allah ya miki zaɓi na gari, ya miki albarka. Kuma wannan daga zuwan shi alamu ya nuna babban mutum ne, minista ne ya zo neman aurenki. Wannan kaɗai ɗaukaka ne a gare ki. Waɗanda suke ganin ke ɗin ba wata aba ba ce, Allah ya nuna musu bai manta da ke ba. Mimi, farin ciki na ba zai faɗo ba. Farin ciki ya wuce yadda kike tunani. Ita kanta da farin ciki ta bar gun Baffa domin maganganunsa ya mata daɗi. Ta faɗa wa mama yadda suka yi. Wannan shine last ɗin damanta, shi yasa ta kashe kunyarta ta kira Sunusi da kanta. Bayan ya ɗauka sun gaisa, ta ce, Sunusi, da wani ne ya faɗa mini za ka yaudare ni, zan ƙaryata haka, amma ga shi da idona, ina ji ina gani ka haɗa ni da soyayyarka, ka tafi ka bar ni. Ya katse ta da sauri da cewa, Mimi, wallahi ba yaudaran ki nake yi ba, kuma yanzu ina son ki har yanzu. Kawai dai ban san abin da ke damuna a kwanakin nan ba, ko ma menene, ban san me matsalar ba. Ki yi haƙuri ki saurare ni. Daga yanzu ko zuwa wani lokaci zan zo gare ki. Ina samun dama, ko da na awa 10 ne zan zo, kuma insha Allahu ina fitowa za mu yi abin da za mu yi. Jin hakan ne ta yi farin ciki, ta saki jiki suka yi hira. Kwanakin nan dai kuwa cikin addu'ar neman zaɓin Allah ta duƙufa a kai, yayin da shi ko doctor duk daren duniya yakan kira ta su ɗan yi hira. A cewarsa baya samun lokaci da rana sai a yanzu, ko ina matarsa a wannan lokacin oho. Wani lokaci kuma takan kashe wayarta baki ɗaya kafin lokacin kiransa ya yi. Cousin ɗinta mata, sa'anninta na dangi, kullum cikin kiranta suke ana mata murnar samun tayin aure daga minista. Wannan takaitacce kenan farko daga cikin littafin namu mai taken Al'amarin Maryam, ko in ce rayuwar Maryama. Duk dai mu je zuwa. Wannan takaitacce kenan. To don haka bari mu koma ɗaya ɓangare na labarin namu kuma, tun da yanzu labarin ya karkasu. Tafiya yake cikin sauri kamar yadda tsarin tafiyarsa na dogon mutum irinsa take. Cikin suit ɗinsa yake mai matuƙar kyau, ash color. Bodyguard ɗinsa guda huɗu suna nan a bayansa ɗauke da jakarsa ta ofis. A saman ofishin nasa a wani ƙaramin katako ne wanda yake ɗauke da sunansa, Suleiman A. Aziz. Ɗaya daga cikinsu ya buɗe mai ƙofar ofishin ya shige. Hanifa na zaune akan kujera. Ta yi saurin tashi ta karɓi jakar hannun bodyguard ɗin nan, sannan suka juya ita kuma da shi suka wuce ciki. Ta buɗe ƙofar ta yi masa ta kai masa jakarsa ciki, ta ja masa kujera, ya cire jaket ɗinsa. Wayyo Allah! Jaket ɗin saman suit ɗinsa ya miƙa mata, ta karɓa ta rataye, sannan shi kuma ya zauna. Bayan ya zauna ne ta ɗan duka da murmushi ta ce, "Morning sir." Ba tare da ya dube ta ya ce ba, "Morning." Haka ya ta aikinsa yana sa hannu a wasu fayil yayin da yake maida su gefe alamar sai ya yi bincike a kai. Haka ya gama kai.
Da ya zo kan wasu fayil ne na ga ya duba su ya maida su gefe, alamar sai ya bincike a kai kafin ya sa hannu. Ya jawo system ɗinsa ya fara approving na wasu contract. Da misalin ƙarfe 11 daidai, lokacin da suke break, Hanifa ta shigo ta je ta haɗo masa kofi. Kawo masa kofi ta yi, ta zo ta tura system ɗin da ke gabansa ta ajiye masa kofi ɗin tare da cewa, "Time for break." Nan ta haye kan teburin ɗin tana fuskantarsa, ta karkatar da kai tana masa kallon love. Ya kalle ta, sanye take da doguwar riga ta atamfa, kanta babu ɗan kwali, alamar sai mayafin da ta rufe kanta da shi ash colour ta atamfar, kuma dama al'adar ta bata ɗaura ɗan kwali. Fara ce sal, kyakkyawa siririya, sai dai mai ƙaramin jiki ne. Ba ta da gashi a kanta, amma kullum cikin kitson attach take. Shekarunta za su iya kai 28 ko da tara, amma dai ƙanƙantar jikinta ya ɓoye shekarunta ƙwarai. Yarinya ce 'yar masu kuɗi, shi yasa ta samu aiki a NNPC. Ta mato akan Suleiman tun farkon zuwanta gurin aikin, shi kuwa ya san da hakan. Duk hanyar da ta bi, wai ta bi hanyar da take buƙata ne domin a tura ta ofishinsa a matsayinta na mataimakiyarsa, kuma ta samu hakar. A hankali ta sa kafarta tana shafa saman kafarsa inda take ƙare masa kallo haɗi da ƙara matsowa kusa da shi. Ya yi saurin dakatawa daga shan kofi ɗin da yake, ya kalle ta ya ce, "Me kenan hakan, Hanifa? Idan wani ya shigo ya same mu a haka, mutuncin mu zubewa zai yi." Ta ƙara matsowa kusa da shi ta ce, "Babu mai shigowa sai an ba da izini, kuma in ma an shigo an gan mu a haka, so what?" Ya yi saurin ja da baya da kujerarsa ya ce, "A gurinki ba wani abu ba ne, ni a gurina da matsala, domin ana ganin mutuncina, kuma ina son mutuncina, ba na son abin da zai zubar min da shi, please." Hanifa ta kalle shi ta fashe da kuka, "Suleiman, na gaji wallahi, ban taɓa ganin wanda baya ba wa soyayya daraja kamar kai ba. Kullum haka kake ce min, shekara nawa ina faman jiran ka ana. Ina jiran tayin soyayyarka har na gaji na furta maka, amma duk da hakan ka ƙi ka bani daraja. Wani irin feeling nake ji a kanka? Ka taimake ni mana. Kallo ka kalle ni fa ka gani, kullum ƙara girma nake yi, ba fa masoya na rasa ba, zaman jiran ka da nake ne." Ya ɗan yi jim ya ce, "Is okay, wannan ba maganar ofis ba ce, zan samu lokaci mu yi a gida. Ta ce, "Yaushe? Kullum fa haka kake cewa, a ofis ka ce mini aiki, in ka je gida na maka waya ka ce kana duba harkar business ɗinka na online. Ya kake so na yi da rayuwata? Yaya zan yi? Yaya zan yi?" Ya watsa mata wani harara ya ce, "To shikenan, zan bar aiki na ne ko kuma business ɗina saboda ke? Shin kin san wahalar da na sha kafin na kawo haka?" Cikin kuka ta ce, "Kullum fa zancen ka kenan Suleiman, sai yaushe zaka canza ne?" Mu ƙara matsowa kusa da shi ta yi, ta kamo hannunsa ta riƙe ta ce, "Suleiman, furta maka so shine silar duk wannan abubuwan ko? Kenan masoyi ya zamo abin wulaƙantarwa?" Jikinsa ya yi sanyi da jin haka ya ce, "Ki yi haƙuri, komai ya zo ƙarshe. Duk ranar da na je Kano zan yi wa iyayena maganar ki. Share zancen kawai, share hawayenki kuma." Nan ta ɗan ji sanyi na abin ɗin. Ta ɗan ji daɗin maganarsa ba kaɗan ba, don bai taɓa faɗa mata magana mai daɗi kamar haka ba. Hakan kawai ta share hawayenta ta fita. Bayan fitar ta ya faɗa tunani, yana son Hanifa, amma gaskiya ba a matsayin matar aure ba, ba ta cikin siffar matan da yake so, ba don ta rasa kyau ko kuma wani abu ba, just yanayin kamun kai da mu'amalar ta bai masa ba. Amma yaya zai yi? Dole zai haƙura ya yi maneji da ita, tunda a haka duk ta fi sauran matan da ya kasance da su, don su yawanci suna son sa ne saboda kuɗinsa, wasu kuma kyansa suke bi. To Hanifa fa ya san ko da a ce don kyansa take son sa, to ba don kuɗi take son shi ba. Ya ɗan yi tunani ba kaɗan ba. Nan fa Mimi ta faɗo masa, ya tuno da gashinta da ya gani, ya yi saurin korar tunanin nan da ya tuno cewa matar aure ce, don har lokacin aurenta an faɗa masa bai samu zuwa ba. Ya rasa dalilin da ya sa ke yawan tunaninta a lokutan ɗin, ko don ya kasance namiji mai son mace mai gashi ne. A fili kuma ya ce wataƙila ma ba nata ba ne, irin wanda Hanifa ke sawa ne. To fa, na gode. Lamari kenan. Sannu sannu lamarin ya ci gaba da tafiya. Sunusi bai tashi zuwa garin Kano ba sai bayan kwana 11 da maganar su. Al'amura a lokacin kuma sun rikice ba kaɗan ba, domin Dr. Muhammad babu inda bai zaga ba a dangin Mimi, daga na uwa har na uba. Tashi kuwa da yayi, ya tafi garin Gombe a Kaltungo, tun can can ƙauye tushen su Baffa, sai da ya je ya musu alkhairi da barin kuɗi ba kaɗan ba, ba zai ba gani. Nan suka dinga godiya, suke ta kiran Baffa a waya.
Suna masa godiya da yabawa da halin dattako da mutunci irin na manemin auren Mimi. Ragowar labaran kuwa a ɓangaren Baba Saude suka je shi, a dangin mama kuwa har can garinsu, ƙauyensu a Garko ya je. Abubuwan da ya musu ba a magana, domin har primary school sai da ya ba da project ɗinsa aka gina a kusa da gidan su mama, wato family house ɗinsu. Wannan abin arzikin da ya ne ya sa mama da momi suka ji matuƙar daɗi ƙwarai da gaske, saboda ya girmama musu mahaifarsu. Da yawa danginta suna goyon bayan Dr. Muhammad, kuma kamar yadda Anti Mami ta faɗa mata, wata irin girmamawa da alfarma za ta samu na musamman a cikin dangi kuwa haka abin yake. Yayin da a cikin gidansu kuwa ba haka lamarin yake ba, domin wata irin muguwar tsana ne suka fara gwada mata, har Umma da take ɓoye tsanarta a yanzu ta fito mata da shi ƙarara, ta nuna hasadarta kuma tana shan faɗa, tana faɗa mata baƙaƙen maganganu. In dai kuɗi za ta dan kuɗi za ta yi aure, to ta shirya cin ubanta gurin matar doctor, domin irin matan nan nasu ba su zama da kishiya, kashe ta kawai za su yi ko su haukata ta. Anti kuwa ina wuta ta sa Mimi, cewa take lallai malamin Fadima ya yi aiki tun da gashi ya zaburo zuciyar minista, amma da sauran rina a kaba, domin wannan aure ko an yi shi babu inda za shi, tun da ba dan Allah yake son ta ba. Yanayin gidan kuwa yana nan kamar kullum, akwai mata masu taya ta murna, akwai masu kuma tsananta, haka zalika su ma suna ƙara ƙaimi. Abin takaici wannan karo kuwa har da Jafar, don wani irin kallon tsanan da yake mata idan suka haɗu a hanya zai ce bara in kauce kar in buge matar minista ya sa a ɗaure ni. Abubuwa sun taru sun cakuɗe mata ta ko ina babu sauƙi. Nan fa ta ji ta tsani minista tsana na gaske, don yana amfani da kuɗi ne don ya aure ta. Fauza da Farida kullum cikin lallaminta suke. Fauza na yawan faɗa mata ta gode wa Allah, shi kuwa lamarin Ubangiji mai sauƙi ne, shi ya kawo mata wannan ɗaukaka, ita kuma gashi ko kare ba ta da shi a matsayin manemin aure. Farida kuwa hawayenta ta share tare da cewa na sha faɗa mata ta manta da Sunusi, ta kama doctor ko don kuɗinsa da son da yake mata, tunda dai Sunusi yayana ne, amma ya nuna baya son ta yanzu. Addu'a take yi ko kaɗan ba ta son auren babban mutum kamar ma doctor, in dai ba Allah ya rubuta mata ba ta da hakan, ba ta da zaɓi ba. Ita dai bata taɓa karɓan ko sisinsa ba, domin kuwa duk yadda ya kai da nasi tana yawan ce masa idan tana da buƙata za ta karɓa, ko kuma in za ta so shi ba sai ya bata kuɗi ba, don Allah za ta so shi. Amma ta san ya yi wahalar kashe kuɗi ba kaɗan ba a danginsu da gidansu, domin duk sanda ya zo kayan da za a shigo da su kamar nasto, wannan shi ke ƙara rura wutar ƙiyayyarta a mutanen gidan. Ana cikin haka Sunusi ya zo ya sha kwalliya, bai tsaya wani waye ba, ita ma bata yi kwalliya ba, sauya ta feshe turare ta fita. Bayan gama gaisawa gabanta ya fara dukan uku uku saboda Sunusi da ya zo ya yi fuskar shanu kamar ba Sunusi masoyinta ba, wanda idan ya zo yakan yi kamar ya lashe ta saboda kulawa, amma yau a sojansa ya zo mata. Ya katse mata shirun ne ta hanyar fara magana, Maryam, kamar yadda na zo mana da mafita, to na zo da ita. Ina gani na haƙura da neman aurenki, na janye, domin ba zan iya takarar neman aure da babban mutum mai faɗa a ji a ƙasar nan kamar Dr. Muhammad ba. Saboda haka kin fi ƙarfi na, kin kasance ke ɗin matar manya ce, na gode da soyayyarki a gare ni. Tun da ya fara magana take kallonsa cikin masifar kiɗima har ya kai ƙarshen maganarsa. Da so samu ne da kuka za ta yi, amma da ke wata masifar ta fi gaban kuka, nan ta ji idon ta ƙamas. Cikin ruɗu da kiɗima take kallon shi ido cikin ido ta fara magana, Sunusi, kar mu yi haka da kai, kai kaɗai ne zaɓi na, kai nake so, kuɗi ba za su raba ni da kai ba. Wani abun na maka ko kuma menene, ko razana ka aka yi a kaina, ko kuma wata magana aka faɗa maka, in ma akwai wani, ka yi haƙuri, kada ka guje ni, ka dubi darajar son da nake maka. Ya taso tsugunna gabanta cikin sakin fuska ya ce, Maryam, wallahi babu abin da ya faru a cikin abubuwan da kika lissafa, ba wai yaudaran ki ne ba, ki ɗauka ƙaddara ne, Allah bai hukunta da aure tsakaninmu ba. Da dai kina da ƙanwa ko kuma ƙawa ko kuma ‘yar uwa da kika yaba da halayyarta wadda ya kasance irin naki ko kuma ya fi naki, kika yarda da ita, ki bani na aura. Nan ta yi tsam tana kallonsa, yanayinsa normal, baya tashin hankali. Rabuwa da ita kuwa kamar yadda yake buƙata, bata yarda da harkan asiri ba, wannan kawai ta gaskata zancen.
Ta yadda lallai bata gaskata da maganar da ake shiga tsakanin su akai ba. Ta miƙe ta ce, "Ka jira ni ina zuwa." Gidan su Fauza ta nufa, suka yi kicibis a sauran gidansu za ta shigo da kwalliya. Ta daure ta ƙare mata kallo haɗi da murmushin yaƙe, ta ce, "Irin wannan kwalliya haka?" Ta ba ta amsa da cewa sunan wata 'yar aikin mu zane. Mimi ta ja hannunta tare da cewar, "Zo ki ji. Zo ki ji, zo ki ji." Bata tsaya ko ina da ita ba sai room ɗin babba inda Sunusi ke jiranta. Zuciyarta ɗaya ta dube shi ta ce, "Idan dai har da gaske kake in kawo maka wacce na yarda da halayyarta zaka aura, to ga Fauzi ƙawata na kawo maka. Na yarda da ita, ta fi ni nagartattun halayya da kuma komai da komai, ta fi ni. Ka kalle ta sama da ƙasa, za ka fahimci me nake nufi." Nan ta kalli Fauza wadda ta zamo kamar gunki a tsaye ta ce, "Fauza, ga Sunusi nan na bar miki shi, Allah ya tabbatar da alkhairi tsakaninku." Tana kaiwa nan ta juya ta fita tana kuka, direct ta shige ɗakinta ta zube tana kuka. Sun kai minti 30 kafin ta ji muryar Fauza na tambayar mama ina Mimi take. Jin hakan ya sa ta tashi da gudu ta shige toilet ta kulle, nan ba ta so ta ga halin da Fauza za ta shiga ko halin da take ciki. Inda ta zo ta dinga buga banɗaki tana kiranta, shiru sai kuka take. Ita ma kawai kukan ta fashe da shi tare da cewar, "Me yasa zaki mini haka? Me yasa zaki rabu da Sunusi bayan na san son da kike mishi? Mimi, soyayyar da kike min har ta kai haka? Ta kai ki sadaukar min da abin da kike so? Ba zan taɓa yarda da wannan wasan kwaikwayon ba. Ba zan miki haka ba Mimi. Idan in na yi hakan na ci amanar ki. Duniya za ta kallon a matsayin maciyar amana." Mama ma ƙarisowa ta yi ta ce, "Fauza, wai me ke faruwa ne?" Nan ta rufe kanta tana kuka. "Ke ma kin zo kina kuka." Faɗa ita ma tana kuka, ke ma kina kuka, faɗa kuka yi? Fauza bata ce komai ba, ta tashi ta fita. Yadda Mimi ta ga rana haka ta ga dare, dama haka ciwon so yake. Lallai kam you can never know da zafin ciwon so idan ba ka rasa masoyinka ba. Bata san tana son Sunusi ba sai a yanzu. Tana jin matuƙar raɗaɗi da zafi na rabuwa da shi. Ta san abin da ta yi don Allah ta yi, kuma tana sa ran samun sakamako a gurinsa, tunda dai ya nuna ba shi da ra'ayin aurenta, ya ba ta tabbacin auren yake so, kuma ya riga ya ba ta zaɓi. Bai kamata ta bar shi haka ba, tunda ta san Fauza ba ta da manemi, kuma ita ma aure take so, shi yasa ta cire son zuciya ta haɗa su. Duk da abin da ciwo, amma ciwon na lokaci kaɗan ne, akwai sakamako a gurin Allah. Da wannan tunani ta samu sauƙin damuwarta, ta yi wanka, ta fito, ta yi breakfast, ta gyara ɗaki, inda Fati ta zo suka sa ta a gaba da mama. Take in ta karanta musu bayanin abin da ke faruwa jikinta. Nan ta karanto musu bayanin cikin hikima, kamar yadda ta zata za su mata kyakkyawar fahimta, kuma sun mata, sun yaba da sadaukarwar da ta yi. Mama ne ta ƙara da cewa, "Fauza mutum ce kamar masoyiyarki, don haka dan kin bar mata saurayin nan ba wani abu ba ne. Allah ya haka ya rubuta, shi yasa lamarin ki yayi jinkiri. Allah ya yi ba ke ce matarsa ba, wani ai baya auren matar wani. Allah dai ya haɗa, Allah ya haɗa tsakaninku da alkhairi, ke kuma ya baki mafi alkhairi, ya kuma baki ladan haɗa sunna." Dariya kawai ta yi, baƙin cikinta ya yaye. Ta kalli mama ta ce, "Tabbas ni da ya Fati gadon kyawun hali da kyawun zuciya muka yi a gurinki. Ban taɓa ganin mutum mai matuƙar kirki kamar ke ba. Uwa ta ke ɗin uwa ce ta gari, kuma uwa ga kowa, wadda ba ta ƙyashin ci gaban kowa. Mama, you are the best in the world, in the world. You are the best mother." Nan ta faɗa jikinta tana mata kallon soyayya. Mama ne ta ƙara jawo ta haɗi da Fatin, duka ta rungume su tana cewa, "Ai ɗana kowa ne Mimi, kuma karki kuskura ki yi maganganun nan mutane, karki sa maganan mutane a ranki bare su yi tasiri a kanki. Abin da kika yi har kika bata wai har ya kai ki bata niyyarki, ki kau da kai ki kuma toshe kunne, kar ki ji bare har kuma ki wani abin da ba shi ba. Allah ya gani." Fati ta ce, "Haka ne mama." Don haka ki kau da kai, kin ji, ladan ki na ga Allah. Da yammaci tana ɗakinta tana kallo a system ɗinta, take fita baiwa ƙofa baya. Jikinta ne bata ana kallonta, don haka ta juya bakin ƙofa. A zatanta kuwa ya zamo gaskiya, Farida sai a tsaye, fuskanta na a murtuke, ga kuma Fauzi a bayanta, ita kuma kuka take, idanta ya kumbura yayi jajir. Suna haɗa ido Farida ta juya za ta tafi. Mimi ta yi saurin dirkowa ta riƙo ta, ta "Haba Farida, Ke ma yanzu rabuwa zaki yi da ni kamar yadda ya rabu da ni ya bar ni? Ke ma kina kallon abin da na yi ba daidai ba kamar yadda Fauza take kallo? Farida ta jawo ta jiyo cikin kuka ta rungume Mimi ta ce, me kika yi min da zan rabu da ke? Zuwa ne na baki haƙuri saboda zaki ga kamar da haɗin baki na Sunusi ya yaudare ki. Ba shi ya haɗa mu ba, saboda haka ba zai raba mu ba. Mimi ne ta rufe mata baki ta ce, bai yaudare ni ba, Allah ne bai kaddara ni matarsa ba ce sai Fauza. Kawai dai na zamo tsani ne tsakanin su, kuma baki mini komai ba Farida, ban riƙe ki ba wallahi. Fauza ta matso ta dafa su ta ce, ku yi haƙuri, ni ce nake neman zamowa matsala tsakaninku, ba zan aure shi ba. Farida ki zamo shaida, ba zan taɓa haka ba. Suka kalle ta haɗi da jawo ta. Farida ta shiga bata baki da nuna mata muhimmancin abin da Mimi ta yi. Ta ji daɗi sosai domin ta yi zaton Farida ba za ta amince da auren Fauza da Sunusi ba. Amma ga mamakinta kuwa Farida ta yi saurin karɓar lamarin ɗin. Kallon su ta yi da dariyar farin ciki ta ce, Farida, Fauza, Mimi, we are friends forever. Nan suka yi saurin girgiza kai tare da rungume juna sun amince. Wannan kenan. Ko sati ba a rufa ba aka kawo kuɗin Sunusi gidan su Fauza, inda aka saka rana sati 2, inda Mimi ta ƙara yadda da lamarin Ubangiji. Allah ne bai kaddara aure tsakaninta da Sunusi ba, shi yasa aka dinga samun saɓani. Yanzu da ke Fauza sai mai rabon gashi na a ƙanƙanin lokaci za a yi komai. Kawo kuɗin da aka yi ne ya fi sa ya kawo maganar. Mutane suka yi ta kowa na faɗar ra'ayinsa. Masu hankali sun ɗauki abin a matsayin hukuncin Allah, marasa hankali suna gani saboda minista Mimi take auren Sunusi, yayin da wasu kuma suke ganin a matsayin Fauza ta ci amanar Mimi. Babba dai tunda ta masa bayani ya fahimta, bai ɗauki lamarin da zafi ba, sai dai kawai ya yi fatan alkhairi, amma ransa ya ɓaci. Umma kuwa cewa ta yi, tabbi ganin hadiri ya sa wata wanka da kashi domin kin dai, don haka ma ki daina hangen minista, ki kama dahir. Ita kuwa anti a cewarta, insha Allah yadda wannan ya gudu haka minista zai gudu su bar Mimi. A tsakanin Mimi da duk wasu ahalin Fauza girmamawa ce da godiya da fatan ita ma ta samu miji na gari. Sun ji daɗin abin da ta yi sosai, suka dinga yabawa da dattakon Mimi. Baban Fauza da yake ya so ya ga ta yi aure tuntuni, nan ya dinga yi wa Mimi addu'a da sa mata albarka. Lokacin biki na tahowa aka kawo lefe na gani na faɗa kamar ba bazaura ba, aka bugo aibi. Lokacin biki ake jira, inda ta samu wayar doctor cikin farin ciki suka gaisa. Zuwa yanzu ta sadakar da cewa ba ta da miji sai shi, inda yake mata maganar murnar auren Sunusi. Ta yi mamaki a ina ya ce ta bashi account number ta ya turo mata kuɗin da za ta yi hidimar biki. Na gode, ina da kuɗi sosai. Yayi nacin duniya ta ki bashi. Bata jima da kashe wayarsa ba ta samu wayar anti Mami daga Canada, inda ta zage ta ta ce, ki zauna kar ki yagi rabonki, ni dai ta silar ki gashi nan na zamo mai kuɗi dare ɗaya, kuma a halin yanzu saurayin naki zai auri ƙawarki, dole fa ki haƙura ki auri doctor. Ya ce yana so ya saya miki mota, saboda haka idan ya kawo sai ki ki karɓa, ba girman ki ba ne ki rinka wani abin da ba shi ba, kina tare da minista kina yawo a keke napep, ki karɓi mota ki shana a gari, kin ji ko ƙanwata? Ta ƙare da lallashi. Mimi ne take mamakin halin anti, kamar ba mai kuɗi ba, kuma 'yar mai kuɗi, kuma matar mai kuɗi, a koyaushe neman ƙari take. Barazanar anti Mami bai sa Mimi ta tura masa account number ba. Saura kwana 5 biki ya zo da safe, a lokacin bata ma tashi ba domin yana so ya yi abin da ya kawo shi ya koma Abuja. Kofar gida ya samu babba na shirin fita, ya tada motarsa, don haka ya kira aka saka aka masa bayani inda ya saka masa, shi kuma yana jiran a gama ya tafi. Yau da yakan mota uku kacal ya zo da su, ya fito har ƙasa ya duka ya gaida babba, duk da cewa kuwa babba ko bai girme shi ba, ko bai girmi babba ba kai, to za su zo su anni. Babba ne ya amsa cikin jin daɗi da girmamawa, ya masa iso har ciki inda ya tsaya bai shiga ba, ya ce, tafiya zan yi babba. Ya amsa da eh, fita ni ma nake son yi, kawai dai jira nake a gama sawa mota iska. Ya yi murmushi yana danna waya ya ce, kafin a gama akwai ɓata lokaci, bari a kawo maka wata kawai. Nan ya kira waya a yi magana da turanci wadda babba bai ji me yake cewa ba. Minti 17 ba a yi ba tsakani sai ga wata dan ƙarerriyar zip ta shigo layi. Daga wurin kuwa inda babba ke tsaye suna hira da doctor wadda ke cikin motar ya fito ya gaida babba, ya miƙa wa masa ma dokta makulli tare da cewar wannan kaɗai aka samu. Ya miƙa wa babba makullin motar haɗi da cewa ga wannan, kamar za ta fi wancan ɗin juriya. Babba ya sake baki yana kallonsa ba tare da ya karɓi makulli ba.
Ya ce, "Don Allah babba, kar ka ce komai, ka karɓa ka sa albarka." Ya gama kashe masa jiki, don haka ya karɓa haɗi da godiya tare da masa fatan gamawa da duniya lafiya. Ya shiga mota yana mamakin kyautar mota dalilin Mimi. Komai na motar sabo ƙarne, kujerunta komai ko ɓarewa ba a yi ba. Allah dai kaɗai ya san miliyoyin kuɗin motar nan, domin kuwa daga ganin kura za ta ci nama. A jikinsa yake ji, lallai kuwa haihuwar ya mace arziki ne, wadda bai haifi mace ba ai bai haihu ba. Tana bacci likis labarin zuwansa ya same ta, ta tashi ta yi brush, ta sa kaya ta fita. Yana zaune ta nemi guri ta zauna. "Zuwan nan naki ne Mimi, kin ki ki bani account number ki, na zo in kawo miki kuɗin da zaki yi amfani da su wajen auren ƙawarki." Leda ya ɗauko ya ajiye mata a gabanta, duk da bata san menene a ciki ba, ta ce, "To na gode, Allah ya ƙara buɗe." Ya ji daɗin addu'arta. A gaban mama ta zazzage ledar ɗin, abin da ta gani ne ya firgita ta da ita da mama. Kuɗi ne yan dubu dubu ɗaure sabi filfil, ɗaure guda biyar. Ta maida su leda ta ce, "Na shiga uku mama, na shiga uku." Mama kuwa abin da ya bata mamaki kenan, ta zinzina kyautar manya. Mimi ta ɗauki 200,000 ta tura wa mama, ragowar sauran ta ce, "Waɗannan sun ishe ni, zan yi duk abin da zan yi. Wannan ragowar kuwa na bar muku da ke da yaya Fati." Mama ne take kallon Mimi tana dariya domin ta ga a tsorace take. Nan ta ɗauki Fauza suka tafi wani shagon ɗinki inda ake sai da kaya ready-made, ta saya mata haɗaɗɗun kaya na fitan biki. So take Fauza ta fito, ba ta so dangin miji su rena ta, shi yasa kuwa ko Farida bata gayyata ba. Aka gwada kayan nan sun zauna mata. Fauza da Mimi ta biya kuɗi inda ta saya musu wadda bai kai na Fauza ba da ita da Farida iri ɗaya. Kuɗi sosai ta kashe kafin su dawo sun shigo gari. Nan suka sayo komai tun daga kan ashoki inda Fauza za ta saka, aka yi komai mai adon duwatsu. Kalar kayan da suka saya, sarƙa da ɗan kunne da takalmi da fosa, komai sai da ta biya kuɗi sannan ta yi musu ita da Farida. Haka suka dinga yawo suna zuwa wurare suna siya. Yayin da ita dai Fauza kallon Mimi kawai take yi har suka gama suka ɗauki hanyar gida. Ta raka ta har gida da tilin kaya haɗi da cewa, "Kar ki nuna wa Farida ba a gida aka yi miki kayan nan na fitar biki ba. Kar ta gani sai ranar biki ta gani a jikinki. Kar ta rena muku arziki." Fauza ta ƙura wa Mimi ido ta ce, "Na gode sosai. Ina ta tunani inda zan samu kuɗin kayan fitan biki. Biki ya zo babu shiri babu kuɗi. Gashi nan kuwa na riga na haɗa wa baba a yi kayan ɗaki mai kyau na fita kunya. Shi kuma bai bani kuɗi ba. Ina jin kunyar na tambaye shi, amma ya ce zai aiko Farida da saƙo. Jira nake idan ta kawo mu zai kasuwa." Mimi ta shafi fuskanta ta ce, "Babu komai ƙawata. Ni zan iya yi miki komai. Dokto ne ya bani kuɗi ya ce a yi hidimar biki. Wannan dalilin ki na same su. In Farida ta kawo kuɗin ki karɓa ki adana, za su yi miki wani amfani." Mimi ta sake sa hannu a jakanta. ₦15,000 ta ɗauko ta ce, "Ki riƙe wannan a hannunki saboda hidima." A ranar Juma'a aka yi launching inda amarya Fauza ta sha kyau ta gaji, kaya sun mata kyau. Ita kanta Farida ta yi mamakin inda aka yi gidan su Fauza suka siya mata wannan kaya. Kaya ne masu kayan kuɗi sosai. Mina Event Center a nan aka yi komai. Aka yi launching inda ango yana nan a cikin kaki, an yi masa shiri mai matuƙar kyau, an yi masa sword cross. Mimi da Farida kayansu iri ɗaya, sun ci sun sha sun yi kwalliya, an watsa naira. Mafi yawanci yan uwan Mimi ma sun je. Ta saki ranta ko ina fuskanta, ba za ka ce ita da Sunusi akwai wani abin da ya haɗa su ba. Fauza ta rasa abin da za ta ce wa Mimi, domin ba dan Mimi ba, a ganinta ita kan ‘yar talaka ne, ina za ta ga wannan gagarumin bikin? Washe gari aka ɗaura aure, aka yi inin biki, da yammaci aka kawo motocin ɗaukan amarya, yayin da Fauza suka rabu da ummanta da kuma ɗanta suna kuka, domin ɗanta kuwa ta bar wa umma shi, za ta riƙe shi tun da dama ba ta da ƙaramin ɗa. Gidan iyayen Sunusi aka kai ta, suka karɓe ta da mutunci. Daga nan aka kai ta gidansa da ke unguwar, amma da tazara da gidansu, ɓangarenta daban da falonta, ɗakuna biyu da falo, sai kuma toilet kowanne nashi daban, sai kuma kicin. Iyayenta hakika sun yi ƙoƙari da kayan gadon da suka haɗa mata, set biyu da komai nata set set ne. Falon nan haka ya ci komai na kujeru set biyu da plasma da dining da komai ya haɗu, labulaye da bishid da dama mama ce ta yi musu gudumawa, sun yi kyau ainun gaskiya a matsayin iyayen Fauza da kuma iyayenta da ita kanta sun haɗa kai Domin su fidda ta kunya ba kaɗan ba, ba za ka ce ‘'yar talaka ba ce ko kuma bazaura. Suna kuka suka rabu da Mimi. Washe gari kuwa suka ɗaga zuwa Lagos inda yake aiki, a can za ta zauna. Mimi bayan bikin Fauza da ke wani irin kewar Fauza ke damunta, cikin kwanaki kuwa kaɗaici ke damunta. Farida na yawan zuwa mata ne da ke ita ma tana zuwa gidan su Faridan ɗin, amma Farida wani lokaci har kwana take gidan su Mimi. Takan shiga gidan su Fauza su yi hira da su umman su, ko kuma ta je ganin dan Fauza, ko kuma ta ɗauko shi ta taho da shi. Tana son yaron, ganinsa take a matsayin Fauza a halin yanzu. Da haka aka tura ta legal, suka koma hutu, ta fara zuwa a matsayin malama a ɓangaren law. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta. Shi ma mu je zuwa littafi na gaba, wato 18, shi ma tare suke, ba hutu rabin lokaci, ku nema kawai.